Lokacin da suka yi shirinsu daban yake kwarara. Ya haɓaka kuma kun ce kun ba su lambar yabon shiri na godewa. Shahararren kamfanin nan Bright Star Entertainment suna tallan wani shiri na daban da bambancin tsarawa da ganewa. Jari Hujja.
Sunana Balaraba Ala, sana'a ta wanki da guga. Kuma saboda ƙwarewar ta ma a harkar ita wanki, a unguwarmu ma ce mun ake Bala mai wanki.
Da Allah dakata. Ki rasa wanda zaki kawo gidan nan a matsayin sirikina? Sai mai wanki da guga.
Abin kallon da dubawa shine iyayenta shahararru ne, fitattun masu kuɗin garin nasu. Zaman dai nasu sun soma shi ne da Jari Hujja.
Ai dole an kashe wannan aure. Saboda ba abin da ya ziyarce ki illa ƙarin talauci da toshewar basira saboda mu'amala da kuka.
Wannan shine illar auren jari hujja.
A shirin Jari Hujja, shiryawa Ali Rasini, ba da umarni Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyi Rabi'u Musa. Jari Hujja.
Jari hujja ne fahimta fuska, jari hujja kin aje suna ɗauka.
Kuna raɗaɗi game da zafi na soyayya biya mai soyayya.
Jari hujja kowa yana da gwaninsa, jari hujja so ba a yin sa'insa. Jari hujja ne fahimta fuska, jari hujja kin aje suna ɗauka.
Jari hujja zani zo na san ra'ayinka, jari hujja ka ji nawa bani batunka. Ra'ayi a suna aje ka ɗauka, jari hujja zuciya tana ra'ayinka.
Ke ɗaya tilo na sa idanuna, babu kamar ki zuciya takin zauna. Mai sama Allah ka amsa bukatuna, ni zan so ka bar ni tare da mai sona. Fata ni nake na ganta ɗakina, aure shi ne ribar soyayya.
Ta ɓarke husumar cikin gida, amarya da uwar gidanta sun ƙi fuskantar juna. Wani miji mai kwaɗayi gashi kuma matsoracin cikin gida, cikin dare yake barin abin kunya. Kamar dai yadda za ku ɗebe kewa da misalai na bambancin lamurra. Jari Hujja.
Namiji hankaka ne, gabansa fari bayansa bai.
Na gaji da bakin cikin da soyayyarka take jaza min a rayuwa.
Ina son ki sani ke kuma wannan cikin sai dai in ana haihuwa a ɗaira ki bari in na miki.
Hidima ce suka yi nazarinta domin kawo muku inda ya fi cancantuwa ga sauran musulmai. Za ku ce kamar yaya, kamar haka haka.
Ai ka san idan Allah ya sa ka dace ka samu mace mai ƙashin arziki ka aura, to ka yi riba biyu. Ka auri mata kuma ka auri ƙashin arziki.
Na lura da cewa tun da na aure ki abubuwa na sai baya suke yi. Abokanai na waɗanda muke business da su gaba ɗayan suna fi su rufin asiri, amma yau dukkansu sun fi ni arziki. Saboda me? To ni barin gaya miki gaskiya, ba zan iya ci gaba da zama da ke. Kin ishe ni saboda na lura ke kashin tsiya ne da ke.
A'a, hold on, kana ji na? Zuri'an mahaifina ya fi ƙarfin abin da kake zarge na da shi.
Kamfanin A&I su ne da wannan shiri Ingarma mai sautin taku, addini ko al'ada. Wannan shiri duka ɗauka, addini ko al'ada.
Wai me haka ne dan Allah? Na ce ma in wani abu na maka ka faɗa min da in baka haƙuri. Ni na gaji da wulaƙancinka.
Da Allah ki min shiru da Allah.
Wallahi ba wanda ya isa hana ni abin da ya isa.
Komai nasa ya biya cakuɗe ta ko'ina ya shiga duhu. Wannan abun sai ya hana shi sakewa. Gani ma yake yi tamkar ita ce ta jawo masa.
Ni ba irin maganar da mutane ba su tare ni da shi ba, kuma har yanzu ba a gama ba.
Har ma suna cewa da ita mai ƙashin tsiya. Sautari za ku dinga ganewa a wasu wuraren da cewar ana cewa wasu haka suke, ana kiransu da sunan masu farar ƙafa.
Kuma na yi miki alƙawari.
Zan rayu a matsayin mijinki ke kadai a rayuwata.
Ko shakka ba na yi, idan mutum ya dakata mutane, to hakika zai rasa turmin dakata sa.
Addini ko al'ada ko wannan zamani, ayyo nazari ai duba, dan Allah a dinga kulawa. Yan uwa, abun mamaki a duniya ba zai kare ba. Ni na ga abun mamaki, ba wai an faɗa min ba. Wasu na halalta haramun, kuma al'ada suka duba. Ga misali zan baku, in kun jiya ku je ku yi duba. Wai ana barin halali don kunya, haka bai dace ba.
Addini ko al'ada.
Amma ai wannan mai arzikin ce. Ai babu bincike. Saboda tun daga kakanninta na 10 har zuwa kan mahaifinta duka masu arziki ne.
To Allah sa arzikin ya shafe. Bisa al'ada, duk inda kaga wannan akwatuna, alamun cewa yarsu za ta yi aure kenan.
Addini ko al'ada.
Al'ada, al'ada, al'ada.
Tabbijan magana sabuwa in sun yi ta yaya kenan a cikin shirin Addini ko Al'ada. Shiryawa Ali Risini, ba da umarni Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyi Rabi'u Musa.
Ga ɗanka nan, ka tafi da shi. Ba na son sake ganin kafanka a cikin gidan nan. Ɗa kana da iko a shi, amma matata ba ka da ikon ganinta, ba ka da ikon magana da ita.
Addini ko Al'ada shine shirin bincika. BT Kwan Abuja sun zo da shirin kallo sabo. Ni matar aure ce.
Ƙwayoyin haihuwanka ba su da ma'ana, ba za ka iya producing ɗin ɗa ba.
Tare abinsu suka taso tun yarinta. A cikin yarintar tashin nasu sun sarƙafe da nufin raya zumunci. Haka sun kan yi har sun tasa ƙwarai. Tasawar tasu ta yi ƙarfin kallo mai ma'anar soyayya, sun nisa an yau kamar da gwaji ciki. Yaya labarin ci gaba da karatun mace bayan ta yi aure abinta a nan shirin mai suna Ni Matar Aure Ce.
Ka yarda da ni mijina, ni matar aure ce. Ka bar ni zan rasa mai share mun kuka.
Kin cuce ni, kin sani yau ina zubar da hawaye. Jeki jeki ban biɗar ki, Allah za ya saka.
Sanda mijinta ya yarje mata cewar ta ci gaba da karatunta, sannan hawa hawan bakin ciki ya dinga danne shi har yake makara. Aure sunansa aure, yaya kuma mace za ta koma baya? A can makarantar ta kasance budurwar can, sannan matar auren cikin gida, yaya kenan? Ku kalli shirin mana. Shiryawa Awwal A Gadon Kaya, ba da umarni Ismail Khalil Ja'ir.
Afuwar ka nake nema tun da na yi ma laifin. Inuwa ta yi kuna rana kuma ta yi mini zafi. Ni ce na yi laifin, na amsa ba na haufi. So nake yi ka amince mini, ban so na barka.
Tarko ya yi wani mummunan kamu, ya naɗe shi yana ta lugude. Sanda da sani fari yake ta shigewa ɗakin auren nata, ita ce take janyo shi daga makarantar don su aikata. Ni Matar Aure Ce. Aure Ce.
Kar da ki mance sharukan mai shi zai koma. Na baki amana, na sake a hannun dama. Komai kika nema zan baki, ina yin yamma. Daga ƙarshe kin cuce ni, kin sana a sarka.
Bincike ya tabbatar mana tana da juna biyu.
For the last time.
Amma ko ka san Maryam cewa matar aure ce?
Shiri ne wanda za ya sanya mazajen aure yin talala kan burin iyalansu. Mataye suke janye burinsu da cewa lalle sai sun cika shi. Kar ku sake a baku labarinsa. Labarin shirin Ni Matar Aure Ce.
Ranka a ɓaci. In dai zancen makarantar nan ne, don Allah don Annabi ka daina damun kanka. Ka bar wa Allah komai, Allah shi zai mana magani. Don Allah ka daina damun kanka. Don Allah. Ka san dai wannan makaranta ne, ka bar wa Allah komai. In Allah ya za ka yi makarantar nan za ka yi.
Kuma da Allah ki haɗa kanwa.
Kanwa ina da ita.
Ki kuma zaki da kanwa?
Wanda ke da wuri.
Kasa na kawo miki da tsami. Kuma kiyaye zancen kanwa?
Ƙwannafi kuma. To Allah ya ƙara sauƙi, yana da ita, bari in tashi sai in ɗauko miki.
Amma kuma yanzu yanzu nan ta sa ni nemo mata da tsami.
Kuma abin da ya fi lemun tsami za ta saka ka nemo mata. Mai juna biyu sai a hankali. Yayin za ta ce wancan, in an jima ta ce wancan. Sai haƙuri, ka dinga ƙara da haƙuri don Allah. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya.
Ai da bana haƙuri ma da kin ji kanwa.
To a daɗa dai da haƙuri. A daɗa da haƙuri. Bari in samo miki kanwa.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Ya Allah, kai kai ne, kai ka halicce mu, kai kake bayarwa, kai kake hanawa. Ya Allah, ka san matsalolina. Na yi wajen shekara 4 ina nema in shiga jami'a. Allah baka bani dama ba. In akwai alkhairi a ciki, ya Allah, ka tabbatar min da wannan. Ubangiji Allah ka yanke mu wannan wahala. Ya Allah, matar da take juna biyu, ya Allah ka saka ta lafiya. Ubangiji Allah ka kare mu daga sharrin mutum da aljan. Ya Allah ka sa mu cika da imani da lokacin cikawa mu yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Eh. To.
Ina fa Adamu kuma yanzu?
Makaranta nan zan je duba ne ko Allah ya sa na ya sa an kafe suna. Don wannan shi ita ce kafe ta ƙarshe.
Makaranta yanzu kuma Lamir shi kenan, da yanzu da kai da kiwon shanu kun yi sallama kenan.
Haba ina, ai karatu ba zai hana mai kiwon shanu ba, sai dai in ban dawo gida ba. Lokacin da dawo gida ai zan riga zuwa.
Neman wasa nake maka Lamir, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Amma dai ka je kawai babanka sallama.
Ai ba damuwa, kawai ki gaya mishi an jima da yamma Allah ya sa.
Ka tsaya dai a wajen shi ka gaya mishi.
Shi kenan.
Sai dai ba ɗan wani abu a hannu. Bari ɗan baka ko ɗan wannan ne ka samu ka shiga mota da shi. Ka yi mishi sallama ka shiga gari.
To shi kenan, sai na dawo.
Allah ba da sa'a. Wani inda kake son karatun Allah Ubangiji ya baka sa'a da.
Ka taimaka min da Allah, ni ma ka duba min na ka ga mutum bayan da zan yi da shi.
To me suna?
Rukayya Balarabe.
Ya Balarabe. Ke ma kin yi nasara. Rukayya Balarabe number 173.
Thank you very much. Na gode.
A ba ku. Daga wannan takardar shaidar ɗaukar ta a makaranta ne.
Wannan takardar? Abin da nake nema da ya samu. Allah Ubangiji inda za ka shiga makarantar nan a sa har ka samu wannan takarda. Allah Ubangiji ya saka a gama lafiya lafiya. Allah Ubangiji ya kare abin da ka je nema. Allah Ubangiji ya baka dan hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karɓi ka saka a takarda. Allah Ubangiji ya baka. Kiya mishi yar addu'a ke mama na.
Ke biki ce mun komai ba.
Allah ya sanya alheri.
To amin. Ai addu'a kika yi. A sani sai a hankali. Abin ne yau lafiya.
Amma dai ina jin an dai gama kenan ko daga 30,000.
To ai wannan kuɗin da ka bani na rijista ne 30,000 ba jimilla. Bayan shi kuma ana buƙatar kuɗin da zan ɗan zauna a hostel da kuma ɗan abin da zan riƙa ci.
Ka kama wani sabon lissafi kuma daban?
Baba ya haƙuri za ka yi. Duk wannan abin zuwa lokacin da gwamnati za su ba mu tallafi ne, in suka ba mu tallafi shi ke.
To hannu kake buƙata? Ke kina ma ina ne ne? In ba ki kuka haɗa da ita ka gaya mini.
Malam gani.
Zauna. Wani irin azaba yaran nan yake mini?
Yana ce dai akan zancen makaranta ne. Ko ba akan shi ba ne?
Wai wata 20,000 bayan na ba da 30.
100,000 ka bayar. Ai gani ne duka duka ne haka ji amfani. Yau yaron nan ya gama karatu ya zama wani abu da wa za mu kawo. Can aka dinka ai ɗanka ya zama kaza, ɗanka ya zama kaza.
Ni fa buƙata ta aje a kiwo ya zauna mai kiwon shanu wannan ma kika tsawa ke kika takura ni na yadda.
Wani irin kiwon shanu zamani ya canza.
Abin da za a yi daga 20 an gama ba sauran labari a baya.
Kake zuwa sai Allah ya ba
Ko 25, 20.
An gama. Ka bi ni bakin kasuwa wajen na Jume, akwai rago kuɗi na gurin na karɓa an bashi. Ina dai shi kenan.
Shi kenan an gode Allah saka.
Bari shiga ban ɗaki.
Allah ya ƙara buɗe.
Bari yin.
Akwai maganar mu kuma a ƙasa.
Ni zan je sai in shi.
Ka ga yadda muka yi da mahaifinka ka kwaci ba ka kwaci ba kan zancen nan har Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Allah Ubangiji inda ka saka gaba a karatun nan Allah Ubangiji ya ba ku sa'a. Allah ya ba da sa'a kuma ka lura. Ka ga dai yanzu inda zamani ta canja. Dan Allah dan Annaba ka lura. Dan Allah dan Annaba ka dage akan karatun nan. To Allah ya ba da sa'a tsakaninmu da ku sai dai mu muka addu'a Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah Ubangiji ya kiyaye hanya. Allah ya ba da
Zan tafi. Kin ji ko?
Wai yanzu tafiya za ka yi?
Ki haƙuri, ai wata 3 ne kacal zan yi, ko ba haka ba?
Yanzu wata 3 ne yanzu aka tafi aka kai wata 3 ban ganka muka ce kai wata 3 ne.
Eh mana. Ki haƙuri, in damar zuwan ta samu zan riƙa zuwa ko da lokacin bai cika ba. Abin da nake so da ke shine ki riƙa min addu'a. Kin ji?
Ba dole maka addu'a kan wata ta ƙwace min kai.
Ballantana ma ba mai ƙwace.
Amma ka san fa birni za ka je.
Ƙwarai.
Yanzu ma tafiya za ka yi.
Yi mun addu'a.
Jami'a. Jami'a.
Assalamu alaikum. Yau dala na tambayar inda zan fara registration.
Dan Allah. Ko wannan irin wulaƙanci ne? Ai wannan wulaƙanci. Me kake da?
Dana ina tambayar inda za mu
Kai ko me yasa tun baka zo kan registration ba?
To gaskiya abin da tsawo ne. Da yanzu da kin taimaka min da
Da Allah ku ba mu. Da Allah ku taso. Ku taso ba. Menene sunan naka?
Sunana Lamiru.
Lamiru.
Eh.
To in ga takardun naka?
Rika ya.
Haka.
Ba gaskiya wannan malam kwata-kwata baya da mutunci wallahi.
Ya za mu dinga binka kullum, muna ta binka kawai akan assignment kawai ka ƙi ka saurare mu.
A dan mutunci gaskiya bai da mutunci, amma ni abin da nake so da ku, mu yi haƙuri. In ba mu yi haƙuri ba, wallahi an ragargaza mana shekarunmu da muka yi, kuma ba wanda ya fi ni fushi duk cikin ku, amma hakan nan haƙura na kwantar da zuciyata saboda kada a cuce ni.
Malam, wannan fa sha'anin karatu ne, dole mu yi haƙuri.
Kawai a yi haƙuri, kawai ba a hankali.
Haƙuri uban.
Sabon ka fito, To, barka da fitowa.
ka fito.
Yanzu ko da kuka tsaya nan kuke ta mun surutu a ƙofar ofis? Kuma da ofis sai ka ce kasuwa?
A dama ba wani abu ne, wannan group assignment ne muka kawo saboda mun riga mun gama.
Kai da ɗaya da ke wanka a kowane lokacin mutumin ƙwazo. Ka tashi yanzu kai ma kada ka taso. Da haka muka zaɓe kai da group leader akan wannan assignment.
Samu dan samu delay ne wajen ɗauko shi.
Ok, ai jiya ya kamata ku kawo, yau kuma kun kawo, yau is late. Sorry. Amma za mu duba, za a san yadda za a taimaka muku, mu gani akan mene za a ba ku, sai ku sake komawa. Ku je ku yi wani sai ku kasa
A guri za a iya karɓa ba.
Ah, wannan is late. Sorry.
Dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sa. Dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sa, ka taimaka mun, girman Allah ka taimaka mana sa.
Kada ne zaka ka zo ka zo.
Ka ci Allah na dan Allah. Zan kare kai haƙuri, ka rufa mana asiri. Dan Muhammad Rasulullahi.
To bari ga muku duk cikin ku wanda ya ƙara min wata magana yanzu, automatic carry over. Wata canzawa. Dan iska, an zo ana magana kuna tattare ni, ku ke biya na albashi. Wa ai kuna ganin hikimar da muke da su a ƙara mana albashi, har yanzu ana kai ruwa rana. Amma sun sai da suke sace sacen shi a sama. Kuma zan da banza da ku.
Tuni ne ya da baba na ya cikin matsala
Mai
Kai haƙuri, wannan malamin wallahi da mace ce ya mace ce sai mutu wannan alfama. Amma da yake ne kaga abin da ya mana. Kuma wallahi dan baya da zan yi ne. Amma wallahi da ni kana zani zan daura sa dan kwali mu je mu je.
Irin wannan mutanen.
Wuri yanzu kenan za ka ɗan zazzaga kuɗi, amma matsalar guda ɗaya ne. Za mu je wajen samu da laɓe shi, Allah ɗaya ke ɗora ma. So mu je mu sauri ma kan mu je mu samu ba.
Ake, na gajiya. Ya ma sunan naki? Rakiya, Raki, oho. Ya ake, sunan na gajiya. Oh, wannan.
Sada mun gurin ka samu zo.
To, lafiya.
Maganar registration.
Kira mu zaki.
A'a, no, sorry sir. Ba ni zan yi ba. Na zo da cousin ina ne zai yi.
Oh. To, lata ne? Sannu? Na gajiya. Oh, to tun da ya zama haka. No, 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 no. Eh, zan sa miki hannu, zan karɓa. Give me headache. So ba komai. Za a karɓa.
Wallahi da kai suna na Asaba a makarantar nan.
Na gode, Allah ya sa.
Okay.
Na gode. Gaskiya mun ci sa'a mutumin nan. Da har ma muke sa a ce a kai mai takardar. Yanzu ka zo mu je da sauri mu kai shi.
Jami'a. Jami'a.
Ziya.
Yaya aka yi?
Lafiya lau malam. Dama wannan matsalar nan ne na ce to bari in zo sami ka.
Matsala na san da ita, amma a wajen ki ita ce matsala ne.
To ai malam, in dai ni ce ai ina ba wani matsala.
Abin da ya sa nake miki haka, kin ga ina ta nana da miki tun kwanaki muke ta magana da nake. Kin ce ni ba damuwa ba damuwa, ko yana hannuna na yi ko yana kar ki manta fa, har rage miki hanya na ya kuma nuna miki gidan da zaki. Amma jiya na miki.
To malam, an samu matsala a gurin, amma zan zo, na san gurin ai na gane.
Saki. Ah, yaya? Sani? Ha ba a yi a nan? Ke tafi mun da shi can. Tun da zaki zo shi ki da shi can kawai sai sa hannu ba sai a gama.
To shi ke, na gode.
Da na yi lakcara mai cutar 'ya'ya mata, gara na yi tallar gwanjo riga wando.
Waye? Sawan malam ɓangare.
Zo da zo da. Dai tashi tashi tashi.
Dai dama wasu takardu ne na zo jiya da shekaran jiya duk ban abin nan. Kin zo ka samu.
Da Allah na zo. Ka zo shekaran jiya, ka zo jiya don in sa maka hannu. Baka san ta ɗin da ya kamata ka kawo masa hannu. Sai ka zo ka same ni ka ce sa maka hannu. Me yasa ko har abu da haka kuke ne? Na ƙara ganin ka ta kuma ofis haka sai ka kanci sa maka. Get out!
Lakcara mai zaluntar 'yan yara.
Ba lokacin da
Gara na yi su ko na kakkamo kwaɗo. Da na yi lakcara in san.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ina ƙara miki godiya fa kan taimakon da kika yi. Gaskiya ba dan kyau ban san yadda za a yi wannan registration.
A ba komai. Ai a rayuwa duk wanda ya taimaki ɗan uwansa.
Shi ma Allah zai taimake shi.
Na ce ba?
Na.
Da Allah ka ɗan wani gari ne.
Dan Jogana ne. Jogana Fulani.
Da Allah idan ba za ka damu ba, ina son ka bani tarihin rayuwa.
To, a taƙaice dai ni na riga na gaya miki sunan garin, kuma ni mutum ne mai aure, wato ina garin kuma na ga buƙatar lalle lalle ƙara samun ilimi ya taso, shi yasa na zo nake karatu.
Ai ko na ga ba kai kama da masu aure ba.
Masu auren wani kamanni ne da su?
Eh, ai akwai kamanni, dole za ka ga wani ya damu da iyalan shi, yana ɗan maganar sa haka dai da sauransu.
Ke kuma fa me tarihi?
Tarihi na kake son ka ji?
Eh.
Ba yanzu ba.
Ba yanzu ba kuma. To akwai wani abu kuma da kike son ki ƙara ji?
Akwai. Ƙauna. A gaskiya zuciya ta.
Jami'a. Jami'a.
Gidan bankashi, bankashi, Gidan bankashi, bankashi, Gidan bankashi.
Jami'a. Jami'a. Gidan bankashi yan uwana. Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Lakcara mai tausan bayin Allah, na ga lakcara mai ƙaunar bayin Allah, mai kwaikwayon halayen manzon Allah.
Manyan bayan Allah. Mun ga lakcara mai tattoshe halin barna. Mun ga lakcara mai kakkau da halin barna. Mun ga lakcara mai kin hali mummuna. Mun ga lakcara mai kirma da an yi barna. Mun ga mai halin ɗan akuya yankan ƙauna. Allah gatan bawa.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Rabbana tsare ni da sharrin mutum da aljanna, zamo yaban alamai ya kwarmatan nan, kulafuci mai kwakwa da kishin nan, kar ka bani ikon kushe dan daga kaina.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Rabbana salati ga magariyar cikewa, gurin mafi aminci mai kyan hali da tsewa, sayyidul wujudillahi abun yabawa, mai cikar kamala mai tir da halin barna.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Mun sani gidan rushewa.
Jami'a ce.
Gidan haki gidan tauyewa.
Jami'a ce.
Gidan fara'a gidan gudewa.
Jami'a ce.
Gidan dariya gidan kokawa.
Jami'a ce.
Gidan yar gusau gidan kosarwa.
Jami'a ce.
Gidan sutura da tsirraitawa.
Jami'a ce.
Jami'a gidan kokawa, wayo Allah jami'a gidan wahalarwa, 'yan samari.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Ga jami'a ita a tushen al'umma, duka shugaba daga can ne ke bullowa. Kun ga likita mai lura da masu cuta, daga jami'a ke zauwa babu musawa. Mai da hankali kama hanshakin ɗan sanda, yayi jami'a ba mai suka da musawa. Je ma'aikatar shari'a taron alƙalai, daga jami'a ko wannan su yake zowa. Ko a ɓangaren lauyoyi in mun lura, jami'a suke tafiya sannan zakkowa. Shi yasa nake waƙa ba sassautawa, in ta gyara al'umma ba sauran barna.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Da na yi lakcara mai cizo da kamar ceto, gara na yi kwado ko wasan gardo gardo.
Allah gatan bawa.
Da na yi lakcara mai cutar 'ya'ya mata, gara na yi tallar gwanjo riga wando.
Allah gatan bawa.
Da na yi lakcara mai mulkin kama karya, gara na yi tashen nan mai surar dodo.
Allah gatan bawa.
Da na yi lakcara mai zaluntar 'yan yara, gara na yi su ko na kakkamo kwaɗo.
Allah gatan bawa.
Da na yi lakcara in sassai da mutunci na, gara na yi wasan dambe ko na yi jido.
Allah gatan bawa.
Ya Ubangiji mai kyauta mai gyarawa, a gyara jami'a karabauta ta da 'yan barna.
Jami'a gidan bankashi yan uwana.
Jami'a gidan bankashi
yan uwana.
Jami'a gidan bankashi
yan uwana.
Jami'a gidan bankashi
yan uwana.
Alhamdulillah, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina yaba muku ku yan wannan kwamiti
Sakamakon namijin ƙoƙarin da kuka yi gurin tabbatar da gaskiya da kuma kawo gyare-gyare a wannan jami'a. Sakamakon aikinku an samu sauƙi da kuma ma mutuwar waɗansu laifukan da ɗalibai suke yi. Misali, sace-sacen jarrabawa. Mun samu sauƙi, babu shi. Miyagun mutane da suke shigowa suke sajewa da ɗalibai da sunan wasu ɗalibai ne. An samu ɗan ɗan matakin tsaro kuma an samu sauƙin waɗannan. A gundumeman abin da ya kamata ku tayarwa shine akwai haɗura malami ya dinga neman ɗalibarsa. Wannan wata musiba ce da ba za ta tsaya a kan jami'a kawai ba. Idan ka taɓa wannan jami'a, duk jami'ar da take ƙasar nan sai wannan ta taɓa ta.
To amma
Look, ai me ban kira wannan taron dan nemi shawara ko kuma dan wani ce min wani abu. In ma dai in baza in bayyana yadda abubuwa suke. Aikin ku ne yan kwamiti, ku je ku kasa abin nan a tebur, ku fitar da abin da ake buƙata ku fitar, wanda yake laifi ne a wani, amma ba wai a bani shawara. Kwamiti na kafa ku, ku ci gaba da aikin ku, na ba ku term of reference, ku je ku yi aikin da za ku yi. Idan kun gama ku fitar da abin da za ku fitar, a ciki akwai suggestion, ku ba da ku rubuto suggestion, mu duba abin da kuka yi, mu yanke hukunci. This is your work. Abu na gaba wanda ya zama wajibi in magana a kansa kuma ina so ku mai da hankali a kansa shine irin yadda ƙungiyoyin asiri suke bullowa a makaranta irin wannan. Gaskiya ne ana yin su. Sannan malami da ɗalibi akwai amana guda uku da take wuyan, musamman ku da kuke nan malaman jami'a. Amanan nan guda uku shine Allah ya baka amanar bayansa tunda ya sallada jagorancinsa a wuyanka. Na biyu kuma iyayen yaran da sun san ba malamai a makarantar, ba koyarwa za a yi ba, ba malamai ne za su zo ba, to ba za su koya su zo ba, saboda haka amana suka bayar. Na uku kuma gwamnati da take biyan ka kai malami, take baka duk kulawar da ake da buƙata, har wata rana ka ce ya baka dan a kara ma kuma a kara ma din, amana ta baka ta mutanen ƙasar ta. Idan ka ci amanar ɗaliba ko ɗalibi ƙwaya ɗaya tal, to wannan musiba ka ci amanar ta kashi uku. Sannan gaskiya ne da ake cewa jami'a gidan bankashi. Gaskiya ne, me wannan abin da ya faɗa ya faɗi gaskiya, gidan bankashi. Dan da ilimi ake ƙalubale, da ilimi ake kowane irin abu a duniya da ci gaba. Kuma in babu ilimi yau duniyar da babu ita tana ina? Ko addinai ka koya ka koma, to abin da suka fara kira akan shine ilimi. Ina fata an gane. Su zo da aka duk inda za ka je a duniya, idan aka fika ilimi an fika. Da haka jami'a gidan bankashi ce. Duk karatun kan ka zo jami'a za ka tarar da wanda tuntuni ya je nan ya wuce nan tuntuni, sai ka shekara da shekaru za ka sani shi. Ko ka zo abin da kake ganin daidai ne a jami'a a fasa shi a mafashin baki ka gaba daidai ba. Saboda haka gidan bankashi ne. Idan fasaha ka zo da shi a nan ake koyarwa, gidan bankashi ce. Illa iyaka abin da yake faɗa wasu suke ganin kamar zambo ne, babu zambo daidai da ƙwayar zarra. Ƙarya yake yi an yi. Ƙwarai kuwa, malaman suna neman yayan ɗalibansu, wanda ɗaliba a gurin ka ƴarka ce ko ta girme ka.
Daɗe wannan kana
Ina ne.
Ai magana ta yi nauyi, ita kanta magana ta yi nauyi. Harkar nan.
Kai.
A ce malamai.
Wallahi matsawar ina kan wannan kujera, to sai na ga abin da ya ture wa buzu na komai na gan shi. Kwarai kuwa.
Ina yalla bai, with all respect in the world, shi da kaga malai yana ta ƙoƙari yayi magana nan kuma an hana abin da ya sa ce.
A saurara, kai ma saurara, kai ma ka ji. Duk ku rubuta saka shi cikin term of reference ɗin. Wannan tsarin sai ya tabbata.
Koke-koken da mutane suke kawo mana, ana neman 'ya'yansu. Wata ma matar aure ce ake neman ta.
Subhanallah.
Wata kuma bikira ce, ƙaramar yarinya, budurwa ce, ba ta san wannan lalata ba, a lalata ta. To ku sani, duk mutumin da ya afi afi da kuso ɗaya dal aka gan shi da irin wannan, to wannan aikin da yake ci yana takama da shi, da farko sun rabu. Na biyu kuma, ba za mu ƙyale ba wallahi, sai mun gurfanar da shi gaban shari'a. Da duk mutumin da zai lalata amanar ƙasar nan, ya lalata amanar da take tsakaninmu da iyayen yara, ya lalata amanar da take tsakaninmu da Allah ta'ala, to kowa ya shi wallahi sai mun ga bayansa. Dan haka ba za mu saurara ba, kuma ku ci gaba da yi, kuma babu mutumin da za mu ɗaga wa kafa duk girman mukaminsa a makarantar nan. Da wannan nake cewa ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka tattauna neman abubuwa a nan gurin. Idan akwai wani abu na shawara ko na wani abu, kwamitin ku ya hada ya saurare ni.
Jami'a. Jami'a.
Gidan bankashi, bankashi, Gidan bankashi, bankashi, Gidan bankashi.
Jami'a. Jami'a.
Wai ina kika shiga kwana biyu ba labari, ba a ganin ki, kin buye ga baki ɗaya? In jin da lafiya.
Ina nan wallahi, lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau kuma kika buye ba labari?
Me yasa ban ganki a taron da aka yi bane?
Taro baki ganni ba?
Ban ganki ba mana, baki zo ba.
Ai na je taro. Me ya faru?
Ban ganki ba. Kuma kin ga malmoshi zai yi wasa rana, an ce shi zai wasa rana ko? Haka dai aka ce zai yana da wani taro kwanan nan.
To ina ruwana da wani malmo. Kika ce kina da kwana biyu kuma lafiya.
Eh, zan kira ka later, zan kira ka later.
Kana halakun nan zuwa ba. Ana maganar shi lafiya. Malmo, malmo.
Wallahi ni kin ga kwana na uku ma a makarantar nan, ƙwaƙwalwa ta kamar an toshe ta. Ba na ma fahimta. Ban san me yake damuna ba. Akwai matsala a tattare da ni.
To kuma kuwa Rukayya.
Sarki, dama sunan ta Rukayya. Roki baby.
Ni suna na ba Roki ba. Suna na
Ai duk wacce aka ce da ita Rukayya sunanta Roki baby.
Ni kuma sunana Maimuna.
Mems baby, Mems baby.
Ni da ka riga ka san sunana.
Ai ke dama aiki yara ai haka miki. Ai haka miki. Ita kuma wannan kota ki ta mai na dan manta sunanta ba. Eh?
Sunanta Ati.
At baby, at baby, at baby. Kisan mu kullum kullum so muke abubuwa mu dinga canja su, muna mai da su a cikin zamanance. Da Allah. Gaskiya na daɗe ban ji daɗin rayuwa ta ba irin ta yau. Wallahi tallahi, Ruki baby. Na fi son kamar yadda nake kallon ki, kamar yadda na tattara ƙwaƙwalwa ta gaba ɗaya ta dawo a tattare da ki. San ki.
Yes baba, yes.
Kuna dariya ne? Ya haka to, ya haka bugu na ma guri.
To ko ni ba na ma guri ba?
At baby. Ashe ne, ashe ko da yake At baby, Allah sarki.
Ni da na san kai.
Wannan kuma ai ka san Mems baby. Idan ba za ku haske.
Akwai ɗaukan
Dan babu gudu. Samun tattauna da
Ah, kada ku damu, kun san da mu ma tafiya ta yi.
Ai mu da ba a gama same mu a
Kuma ta tana mu je nan.
A sha sai ya lafiya.
Okay. Mems baby. Rukayya, da na ba zan so abin da zai bata mata rai ba. Ta ce ba ta son Ruki.
Bari in kira ta.
To ka kirawo shi. Ruki. Ko ce Rukayya, tun da kin ci baki san Ruki. Wallahi Allah ya jarabce ni da sanki. Ina matuƙar sanki.
Ni ko kaga ba abin da ya kawo makarantar nan ba.
Ni ma da duk da ba abin da ya kawo ni ba, amma makarantar takan sa a samu wanda za a haɗa haka ga jini ya zo ɗaya ko burjinka ya zo ɗaya da wacce gani. Amma Rukayya, ina ƙaunar ki, ina son ki. Kin san akwai wasu abubuwa a cikin zuciya ba wanda suna tattare kusan guda uku ne, balabalai ne. Ɗaya fara ce, Ɗaya ja ce, ɗaya koriya ce.
Ya isa. Ka saurara mu. Ka gane da kuma magana.
Na baki farar.
Ni ba na son ka dinga tare ni a hanya kana min waɗannan maganganu. Ka gane? Ni karatu na zo yi.
Habba Ni kuma kin ga akwai soyayya a ciki kuma akwai karatun. Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby, Ruki baby.
Alhaji, ba mutuncin ka ba ne duk ɗan matan school ɗin nan na ji wannan kawai ita za ta zo ta kwafsa kai da Allah me haka? Ba mutunci ba ne wannan, sai ka zubar da mutuncin ka ba ne Alhaji. Wannan ta zo ta dinga kwafsa ka Alhaji da mutuncin ka da komai.
Yawwa. Dama na ce.
Eh, dama shi ne sir.
Da Allah zan tambaye ka wani magana.
Na.
Ka ga gaskiya saboda Allah. Me ya tsakaninka da Rukayya?
Eh, ba wani abu tsakanin da ita. Ni dai abin da na sani shine akwai wani lokaci da nake so in yi registration.
Yawwa.
To shine ban san yadda zan yi ba sai na tambaye ta kai.
Kawai registration kawai ne ya haɗa ka da ita, ba wani abu?
Shi kenan malam, ban da wannan ba komai.
To shikenan. Ba komai. Shikenan, jika.
Amma da Allah malam kai haƙuri.
Ah, ba haƙuri kamar na me?
Za ku yi da su.
Wallahi. To lalle ko ina ganin kashin ka ya bushe. Ko? Kwarai kuwa. Domin kaf makarantar nan ba wanda bai san irin tsagerancin su da rashin mutuncin su. Kai ba abin da ba za su iya aikata ba kan mace.
Wallahi tallahi ba mutuwa ta bace.
Wai sai ka yi. Dan na tabbatar ma dai da cewa ka shiga tasko.
Saboda kai da abin ni yanzu na rage da kashin suna. Yanzu dai ka gani Allah ka yi ni mafita.
To a gaskiya ni dai ina ganin shawara ta ƙarshe da zan iya baka ita ce ka tashi ka miƙe ka ci gaba da addu'a kana ta roƙon Allah, Allah ya kare ka daga sharrin su. Ko kuma ka haƙura da wannan jami'a kawai ka je ka sake wata sabuwar jami'a. Wannan ita ce shawara kaɗai da zan iya ba.
Zuwa shigowa nan kuma wata matsala ce. Ai ba wata wuya mai wuya ba ce a gare ni.
Gaskiya ni na gudun matsala.
Wata irin matsala kuma?
To yanzu aka zo a ganki ana ai sai ɗaukar na kawo ki cikin wasu ko? Kin kuma san dokar makarantar nan yanzu take. Bai dace a cikin zo nan.
Shikenan. Bari in tafi. Daman zo na zo ne in duba ka kwana biyu.
Eh to gaskiya gida na ganin gida na je ne.
Wani gida kuma?
Eh.
Ba kwanan nan ka je gidan ba?
Wata matsala ce ta kai ni.
To, shi ma dama wata matsala ce ta kawo.
Wace matsala ke?
Yanzu yanzu na Audu Baba ya aika in je ofis ɗinsa.
To yanzu dai mu ce na kan. Ni hankali na bai kwanta da zaman ki nan ce.
Ka ji yadda muka yi da shi.
Ni ma kira ne yayin ba.
Yanzu menene abin yi?
Yanzu abin yi shi ne dan Allah kuma menene ya faru? Kar ki ga riƙa biyo ni hostel saboda ba kyau. Kin gane ku?
Ai ka san matsalar ne in na kira ka ba na samun ka, dole in biyo ka.
Wayata ta samu matsala ba abin da ya sa ban iya samun ki.
To dai abin da kuma je a samu.
To yanzu da sauran daren da kai na za a je a siyo batir.
Ba batir ba, wayar ce kuɗin da za a je.
To goban Allah ya kai mu asiyo.
Ai na kira ka ne ba na samun ka.
Ba damuwa, ai gobe za a siyo ko?
Allah ya kiyaye.
Wato ka san abin da yake ban mamaki? Sai kama mai shanu ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Lalle dai.
Hostel. Ka san ma me ya faru yanzu? Ina ganin kawai. Wallahi.
To, ba sani ba.
Kawai. Allah ko? A to sai kai.
Ba a bakin mu ba. Yawwa, balle.
Sai na yi sa'a. Ina ofis sai aka ce kana kira.
Ni na ce ka. Wato balle a wani lamari ne na samu. Akwai wani yaro kuma kwas ɗin saboda haka nake so mu nuna masa cewa akwai bambanci tsakanin tsakuwa da aya. Ka gane?
Yaro ne
wani wane ne? Shanu ko shanu?
To Lamir mai shanu kenan.
Shi Lamir mai shanu.
Eh,
yaron nan wato ni yayi wa irin wannan abubuwa, to nake son a yi dilin ɗinsa ya san cewa yaro ne shi turo shi a kai wajen.
Gaskiya ne.
Kullum muke sakewa irin wannan. To gaskiyar magana mu ba a kujeran kenan muke ba. Kullum muna bence su suna kujera. Nake son za ka yi min maganin sa.
Wannan yayi kyau. Ina ganin babu wani abu. Wato tun daga nan na gama tanadin abin da zan shirya masa. Amma mataki na farko akan wannan tsari zan turo maka nan bas.
Good. Balliya.
Yawwa. Daga can abin da na yi kai kuma in yi zo ka san kuma abin da za a yi.
Ok, na gode Balliya. Kuma abinka.
Sana ta ce tana da I hope da lafiya.
Duba ka.
Amma wannan ai is one of my student, yana ɗaya daga cikin ɗalibai na ne.
Shi kuwa.
Lafiya kuwa?
Abin da nake so kai masa. Ka dai san duk abin da ya zo nema a wajen ko? Please, please. Amma zaunan ni yadda nake da kai ni senior ɗinka. Kuma ba na koyi komai. So nake yi. Duk abin da za a yi kai damage ɗinsa a wajen ka ya samu ko da wani abu na sakamako a wurinka.
Malam, ni I'm a little bit confused haka. Kamar yaya ki share shi?
To ba zan goyi maka ba. Babban magana. Imagine wani yaron yarinya ina son ta, na nuna ina son ta sosai. Yarinya ta fara saka fuska shi. Yaron ne ya shiga sai dai sai yadda ya yi ya ragargaza komai.
Amma dai abin tambaya nan shine yalla bai da ta yi student kan go ahead ya ce zai challenge malamin sa.
A ya dai go kawai. Wannan ya
You are always welcome.
Beautiful. Ya harkoki?
Oh, gashi na student da sama trying some wuri da.
Sa na kauga a cikin wannan lamirin yaron nan kaman ba ruwansa.
Wa?
Kaman ba ruwansa a abin da kake zargin sa da shi.
Da shi ke babu ruwanki a cikin wannan magana, me nake a ciki?
Okay, sir, sorry.
Abin da zaki daban, wanda ya gano da daban. Bar shi a cikin harkar irin wannan ki zo. Ya da ki ya sa shi ya sa na faɗa a gaban ki.
Okay.
A ɗauko min hulata yanzu kin ga fita ya kamata ni.
Alhaji, ina son magana da kai kuwa minti 2.
Kamar ya na kusa makara, ke ba ki da wani uzuri sai mutum ya gama kintsawa zai fita sannan kice kina da kin fiye gutsura abubuwa ki ga me.
Magana yarinyar nan ce Alhaji, har yanzu ba abin da ka ce.
To ni me zan ce mata? Ai na gama da ita tunda na riga na sa ta a makaranta, ni fa karatu kawai nake so ta yi, ba wani abu da nake so.
Yanzu a ce yarinya ta baro makaranta tsawon kwana 5 ta zo gida, amma Alhaji baka tsaya ka bincike ta me ya da ita gida ba.
Me ne dalilin nata? Wani irin dalili kuma? Ni fa ba zan gaya miki yarinyar nan ba rasa ci take ba, ba rasa sha ba, ba rasa sutura te ba, har kuɗin kashe nake ɗauka in bata. Ni fa
Karatu ce ta ba soyayya ba. Na ba da soyayya ta. Soyayya za ta ci a makarantar? Da Allah tashi ni ɗauko min hula ta, kin ji wannan zancen, ɗauko min hula ta da Allah.
Umma, to kin ji abin da Umma, kin ji abin da yake faruwa, na san ko da na faɗa hakan ba za a yarda da ni ba.
Ni na yarda da ke. Wannan ai cin amana ne.
Umma, Lamir taimakawa kawai ke harkar karatu. Ni kuma taimaka masa da nake yi ni yau da gobe. Amma Abu ba zai yarda ba. Abu bai gane abin da nake nufi ba.
Gaskiya ne, ni ma in na gaya masa ba yadda zai yi ba. To amma haƙuri zaki yanzu ki koma makaranta. Ni zan tursasa shi lallai lallai ya zama wajibi a kansa da ya je ya bincika wani al'amarin a san menene mafita. Ki yi haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Daina kuka, ki haƙuri. Shiru, daina kuka.
Yeah, good afternoon, class. I know by now most of you must have gone through your papers, right? Because we have a test in the next 5 minutes. But before then, who is 0156? Ina tambaya, wane ne mai suna Lamiri Mai Shanu? Oh, kai ne? That's good. So I want you to pack your papers and get out of my class. I say pack your papers, dan kika ɗaya ba takardun ka fice mun daga aji. That's good. Okay, let's do it this way. You have a choice. Yanzu bari ban muku shi, shi sai ban muku sai koyar da ku ko? A'a, ɓata lokaci. Okay, I know you guys are ready for the test. Na san kun shirya. Bismillah, to. Bari sai a rubuta muku shi.
Rukayya. Rukayya! Na ga ikon Allah, mene yake faruwa ne? Tambaya ki nake yi, me yake faruwa?
Babu komai.
Kamar ya ba komai? Kin zo kin zauna kin haɗa kai da guba ki ce mun ba komai? To bari in tambaye ki, da kuke yin soyayya?
Ba kowa.
Ba kowa? Kuma amma yanzu saboda Allah gashi nan kin saka kanki a cikin wani hali. Kin kama tunani tun da za aiki na saka ki, amma ban ce kin yi min komai a cikin kicin ɗin nan ba. Ni na ga wannan kadai. To ni wai me yake wannan abin, me wannan al'amarin haka?
Jami'a. Jami'a.
Assalamu alaikum. Ko kuma lafiya ka zo na kun jigo maka? To gaskiya na san dai ba wani abu da yasa ka zo nan ka tsaya illa wannan magana. Maganar nan ba ka riga ka samu, haɗin baki ne kawai. Da in ba haɗin baki ba wani abu da zai sa zo wannan. Wannan abu haɗin baki ne kawai.
To wai yanzu fi sabilillahi haka za mu sa ido muna kallo ana zalunta sa?
To ba zan yi haka. Ka ga na fahimta ne.
To mu kai ƙara mana.
Ina za mu kai ƙara? Ko ba wani wuri za mu kai ƙara sai dai mu.
Ai duk inda kai ƙara ba za ka taɓa cin galaba ba. Malaman nan ka riga ka san bakin su ne. Eh, kawai ba abin da ya fi illa kawai mu kai kukan mu ga Ubangiji.
Sani gidan rushe.
Makarantar nan gaba ɗaya ta haɗa min zafi.
Ta haɗa miki zafi ko ta haɗa miki?
Akwai ba matsaloli da yawa. Wallahi nan karan da matsala. Kundu. Kaga na gaya ma bana son wannan sunan Kundu. A daina gaya min Kundu. Ba na so, wallahi ba na so.
Kai kake Mutane.
Ba na so. To kai na gaya ma na ce ba na son sunan
To malmo.
To shikenan, kai tunda baya so kai shikenan, kowa ya
Wannan ishe ni haka. Iya abin da na fahimta na fahimta. Ni gaskiya zan tashi ta.
Na gaya ma na ce da kai uban bugu ba za ka ji daɗi ba.
To ya za mu je ko ba za mu ko ba za mu?
Za mu je kawai, in na fito zan ma waya.
Kai mun waya.
Lalla na ne office ɗin BC ɗin. Ok. Kaga idan na gode sai ka na gode.
Baka dai. Ni fa wallahi gaskiya fa kwalwa ta yau gaba ɗaya a toshe take. Allah. Ke da Allah malama ki ban bayro na da Allah. Ke kowa ce da ana mata magana. Bayro na za ki bani ko ba ki ji ba?
Assalamu alaikum.
Yau wasu.
Ya karatu?
Godiya.
Madalla. Da Allah ina tambaya ne.
To.
Ina ne office ɗin Vice Chancellor ɗin?
To ai ka zo gurin.
To ina ne?
Ka ga wannan bidiyon inda kake kallo haka?
Wannan ko?
Eh.
Nan tara.
Laziya, ke dai da shegen bare-bare kike.
Me nai?
Wai kawai daga ganin mutum sai ki zo ki kama masa magana.
Daga ganin mutum irin yan boge ɗin nan, irin sun zo ɗin nan kawai kin kama kina musu magana, ba ki ga mu ajin da muka ja ba ne?
To ai baban Rukayya ne in ba ku sani ba.
Wace Rukayya ke?
Rukayya dai wacce kuka sani.
Kina nufin Rukayya yadda muka sani?
Ita fa.
Ke da Allah malama ki ban bayro na da Allah.
Da me saka mata?
Ta zo ta roƙe ni arziki in ba ta sai in hana ta.
Kuma a dinga zuwa makaranta ba biyu.
Wallahi ta bayar. Ni na ce ta zo makaranta ba ta da kuɗin bayro.
Ya za a yi?
Ban bayro na mana, magana nake miki a?
Na wata sai.
Magana nake da ke ba.
Haka dai kan iya ai.
Kullum shi kenan da karkatacciyar
Babanki ba zai iya sai miki bayro bai kaki makaranta.
To mu dai a tashi mana aka mun gode.
Kullum da karkatacciyar hula sai ka ce sarki sai ka ce. Kullum kai kenan cikin karkacin hula sai ka ce
An sai mun ne a gidanku.
Ki sake jikinki kawai.
Yanzu wannan gidan ba kowa ne.
Kowa. Ba kowa, in kin ga an buɗe ni na buɗe. Dan haka na shirya ƙauna ko jin daɗi. Ke da kowa za ki sake jiki ne?
Kuma ai gidan da ke.
Kawai.
Ni gidan yana da
Ko ke ba? Go.
Zama ki tare. Kuma ke zakin tokare mini. Kana mun ba. Me yasa? Kin gana gurin babu komai nan. In shekara za a yi kina nan gurin za ki ji duk. Ki da duba hanya tun daga can muka shigo hannun. Waye? Na ce wa na kuke. Waye ana ce shi wa kai? Baraka bi. Ina son gyaggyara mata. Ba shiga cikin na zaune.
Kuma yin iska ne?
A'a. Kai. Ranka daɗe. Ka san akwai wani ɗan abin da kari over da nake so ta gyara shi ne na ce ta.
Ka san hukuncinka? Ce ka san matsayin mutumin da ya nemi ya a cikin malaman makarantar mu, ya nemi ya ɗalibarsa.
A dai yafe mana kawai.
Maganar ka zama kana aiki a makaranta ba shi ba koyarwa ba, duk wani aiki na gwamnati zan rubuta a fayil ɗinka. Idan wani ya baka can kansa. Saboda mutum mai hali irin naka wanda haka kawai mutane sun ɗebo ɗalibansu, ƴaƴayensu sun zuba a makaranta saboda amana. Sun san idan malaman ba su da amana ba za su ba da 'ya'yansu ba, amma a ɗauko a baya. To duk mutum mai hali irin naka ba, wanda duk ya lalata 'yar wani sai an lalata nasa, wanda duk ya yi yunƙurin ya nemi 'yar wani sai fa an yi yunƙurin a nemi tasa, kuma ko ba a neme ta ba sai ta kai kanta inda za a neme ta. Saboda haka ina baka shawara, ka gaggauta ka bar wannan hali. Wannan dai ta gama kwabewa, ba kai ba aiki. Me hukuncinsa?
Ba neman ta.
Wanda ya kula abu ne ɗalibansa, me ya hukuncinsa?
Kai ba a fita mana
Magana ta ce. Wanda da kai nake, me hukuncinsa?
Eh to, je a je.
Bayanin amana muka ɗauka tsakaninmu da Allah. Saboda haka wallahi su matallahi wannan aiki na makaranta ba kai ba shi, kuma zan tabbatar da shi a bayan duk inda za ka nemi aiki babu shi, saboda baka da amana. Alhaji, Allah kiyaye.
Zan ɗauka ƙara ne kuma.
A'a, mu je.
Kin shige mu. Kuna ɓata mana yaya. Mu muna nan muna ganin kuna taimaka mana, shi ɓata mana kuke yi.
Sauka lafiya.
Inda ka gurɓata ta sai an gurɓata yayanka. Inda kake ƙoƙarin lalata ta sai an ƙoƙarin lalata yayanka. Kuma wallahi su matallahi ba dai aiki.
Akwai magana guda ɗaya, ka saurare ni don Allah, don Allah ka saurare ni.
Da na yi lakcara mai mulkin kama karya, gara na yi tashen nan mai surar dodo. Da na yi lakcara mai zaluntar 'yan yara, gara na yi su ko na kakkamo kwaɗo. Da na yi lakcara in sassai da mutunci na.
Yi ƙoƙari ka yi fiye da abin da ka iya don ka ci gaba. Usmaniya Production mai taken saisaita zuciya. Wasu mazauna daji masu bambance-bambancen al'ada. Makwabtaka ta yi halinta inda ta haɗa sarƙaƙƙiyar soyayya tsakanin iyaye da kuma 'ya'yansu.
To ai Mero, ai dama mutunci shine ginshikin kowace amintacciyar soyayya mai dole.
Idan baka fi kowa a gurina ba, ba wanda zai zarce ka a zuciyata.
To ni zan dakatar da wannan al'amari.
Janne? A wadde ɗon?
Baffa, yaushe ka fara jin fillanci?
Lamiɗo nake.
Dajin So. Unaiza wata yarinya mai abin al'ajabi. Aminu Maharbi yaro ɗan gado. Mahaifin Aminu ya nemi auren mahaifiyar Unaiza wato Tumali. Kishi mai tsanani tsakanin Unaiza da Mero. Dajin So ke ɗauke da sarƙaƙƙiyar soyayya. Wakatika tashi. Shirin Dajin So ke ɗauke da dunkulalliyar soyayya. Dajin So.
Bashir Nayaya, Nura Husaini, Adam A. Zango, Fatila Dan, Fadila A. Fulani, Kadawa, Ladi Mutukaraba, tare da birgimar hankaka, Hamisu Lami da Iyantama.
Ciwon so mai tarnaƙaƙi, mai sama gogaro makaki, ya ci zuciya da jiki, ban amsa dai muku tambaya.
Dajin so, dajin so, tangaza, dajin so, dajin dakara gaya.
Dubi mai gudu da kwari, gaba ka ta zarce ɗari, bambancin daji da gari, kuma ka hoje ka ka tambaya.
Ha ha ha! Wasa farin girki, Aminu da Janne sun haɗu duk a cikin shirin Dajin So.
Ka zo abin da kuka yi min da kai da abokinka.
Kai hattara, ba kowane abu ne dabba ba.
Ki sani mafi cin riba a rayuwa shine wanda ya fi kuskuren da aka yi.
Dajin So, shiryawa Misbahu M. Ahmad, ba da umarni Malam Aminu Saira. Dajin So, Usmaniya Production, takenta sai sai ta zuci. Dajin So.
Gidan bankashi, bankashi, gidan bankashi.
Jami'a gidan bankashi, 'yan uwana. Jami'a gidan bankashi, 'yan uwana.
Jami'a gidan bankashi, 'yan uwana.
Na ga lakcara mai koyi da faɗar Allah, na ga lakcara mai koyarwa don Allah, na ga lakcara mai tausan bayin Allah, na ga lakcara mai ƙaunar bayin Allah, mai kwaikwayon halayen manzon Allah.
Manyan bayin Allah. Mun ga lakcara mai tattoshe halin barna. Mun ga lakcara mai kakkau da halin barna. Mun ga lakcara mai kin hali mummuna. Mun ga lakcara mai kirba da an yi barna. Mun ga mai halin ɗan akuya yankan ƙauna. Allah gatan bawa.
Jami'a gidan bankashi, 'yan uwana.
Jami'a gidan bankashi, 'yan uwana.
Rabbana tsare ni da sharrin mutum da aljanna, zamo yabon alamai ya kwarmatan nan, mulafici.